Tun da irin waɗannan karantuttuka malamai suna yin shi, amma in fitina ta zo kuma sai kaga an yi watsi da karatu. Ka je ka zamna ka yi nazari ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, abinda gobe zai faɗa, abinda jibi zai faɗa. Idan akwai abinda baka fahimta ba, to ka yi riko da shi, lalle ya zanto shi ne aƙidarka. Ba wai za a zo a ji karatu sosai kuma a je a yi watsi da shi daga baya kuma mutane su koma gidan jiya ba. Muna roƙon Allah kar wannan ya faru. Malam da ya ga Maiduguri yau, kuma yanda yake jin shi da ya zo ya shiga Maiduguri ya ga bambanci. Mu ma da muna jin wasu fitintunu a Kaduna, Sokoto, in muka ji kuma abin ba haka ba ne. Maganar rediyo daban, maganar zahiri daban. Muna roƙon Allah, malam da ya kaji yanzu. Yanzu za mu nemi mu haɗa maka ɗaya Maiduguri sai ka zama Sheikh Musa Asadus Sunnah, sai ya zama Barnawi. Muna roƙon Allah, ba lokaci, Allah ya kai shi gida lafiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya ƙara mashi zuhudu da takawa da tsoron Allah. Ba zan tsawaita ba, abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.